Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A mai magana naku Ibrahim Sina na har kullum na sake dawowa. Jiya na ga wani bidiyo, na yi bidiyo amma kuma bai tafi ba, zan ƙara maimaita shi. Ka san ku ringa min uzuri, har yanzu ban waye da TikTok ɗin ba yanda irin ake shiga a yi wasu abubuwa. To jama'a, da fatan an yi sallah lafiya. To Ubangiji Allah ka maimaita mana. Ubangiji Allah ka kawo mana zaman lafiya a Najeriya. Ubangiji Allah ka kawo mana zaman lafiya a arewacin Najeriya. Ubangiji Allah ka daɗa haɗa kan 'yan Najeriya da 'yan Nijar. Allah ka kawo musu zaman lafiya tsakaninmu. Mu ci gaba da mu'amalolinmu kamar da. Ubangiji Allah ka ɗora musulunci akan kafirci. Allah ka ƙara mana soyayya annabi Muhammadu. Ubangiji Allah ka ba Iran sa'a tsakanin Amerika akan Amerika da Isra'ila. Don darajar Sayyidina Rasulullahi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum jama'a. Wata magana nake so in yi, kuma saƙo ne nake so in isarwa da ɗan uwana, wato Sadiq Sani Sadiq, ko kuma in ce Gamba Ubanta ne. Da fatan wannan saƙon zai ishe ka cikin ƙoshin lafiya. Na ga wani bidiyo da kai wanda na ji daɗinsa, na ji daɗinsa, na ji daɗinsa. To Ubangiji Allah ya bada sa'a, Allah ya bada sa'a. To amma ina so in tuna san ma da wani abu guda ɗaya. Mutanen da kake fighting a kansu, da a ce mutane ne wanda suka san kansu, da sai in ce babu ba matsala. Ka gane? Kuma wallahi wallahi Gamba Ubanta ne, magana ta gaskiya, bari in buɗe ma hoha an fito ma gaskiya. Bidiyon ka yayi tsauri da yawa, ba don komai ba, ba wai don wani abu ba. Yau Gamba Ubanta ne, da za ka samu backup mai ƙarfi wanda do or die ko da za ta zo ta dawo kana da jama'a a bayanka, to billahi lazi ba matsala. Amma matsalar mu mu 'yan arewacin Najeriya da ake fighting a kanmu, ka gama ɓaɓatutu, a gama kulle ka, a gama cima mutunci akan mutane su gane gwamnatin da kake fighting a kantu ta fi ka kuɗi, ta fi ka exposure. Da ta sake dawowa ta ba da taliya da 3,000, sai a sake koma gidan jiya. Duk wannan ɓaɓatin da kake ya zama a iska. Idan kana neman society, mutanen da ban san kima kansu ba, ka zo ka same mu 'yan arewa, to ka gama, ka gama. Kullum wannan fighting ɗin ake. In na fara lissafa ma yaran da suke gwagwarmaya gwagwarmaya, wasu an kashe su, wasu kuma suna ɗaure, sai kai mamaki me muka fito muka yi. To idan har ka shirya irin wannan maganganun, wa'annan manya-manyan maganganun da wa'annan mutanen, wannan gwamnatin, to akwai abu guda ɗaya: ka zaunar da matarka a ɗaki ka gaya mata, duk ran da ka fita baka dawo ba, ka ba ta lambar da za ta kirawo, ka ce to gashi gashi ga matsala, su ɗora daga inda ka tsaya a gidanka. Domin kana dab da mai da iyalanka marayu, kana dab da mai da ‘'ya'yanka marayu, kana dab da mai da matarka bazawara. Ba don komai ba, irin wannan gwamnatin tamu ta da muke ciki ta Najeriya, gwamnati ce wacce bata san darajar ɗan adam ba. Duk duniya babu gwamnatin da bata san darajar ɗan adam ba irin gwamnatin Najeriya. Bari in gaya ma, kuma a ran ma wanda ba a san darajarsa ba shine Bahaushe. Bahaushe da banza da kashi da doki kashewa yake yi, saboda ba mu san darajar kanmu ba, ba abin da za a yi. To ballantana iri irin ku wanda Allah ya sa kuka yi suna, iri irin ku dama ake fisowa dan a kwamushe ku, dan a tauna tsakuwa, dan aya ta ji tsoro. Masu tsora ma sarautar nan sarkin gaskiyar ƙasar Hausa, wallahi abin da za su iya ma kenan. In an kama ka, Allah ya kiyaye ki. Ina buɗe ma aiki ne, an kama ka iyakaci su zo mutum ya zauna a ɗaki yana cin kaza, ya sa tripod, ga AC na dukansa ko fanka, kawai ya rubuta a saman wayarsa "Justice for Sadiq Sani Sadiq." That is all. Mu mutane ne, iyakacin mu kawai wannan baki, iyakacin mu baki. Mu kawai abin da muka iya practical, ba mu iya theory. Wai theory muka iya, ba mu iya practical ba. To ya kamata ka san irin maganganun da za ka yi, ya kamata ka san da wace ƙasa kake, mutanen da kake gwagwarmaya a kansu Mutanen da kake gwagwarmaya kansu, duk duniya in kana neman mutanen da ba su san ciwon kansu ba ka same su, to ka gama. In dai kana neman mutanen da ba su san ciwon kansu ba ka zo arewacin Najeriya ka same mu, to ka gama. Yanzu dai gashi maganganunka akan daidai suke, amma kuma is too dangerous. Magana ce wacce take is too dangerous. Yaro ne kai, yanzu ka fara tasowa, kana da iyalanka, to you have to maintain yourself. Ba wai ba a san irin wannan ba, irin wannan jihadin, irin wannan gwagwarmayar, mu ba ita muke so ba. Ya kamata a ci ba sai an fito media ba inda za a yi gwagwarmaya ta tsakani da Allah, saboda idan ka fito media kana irin wannan gwagwarmayas, to fa ka sani fa akwai wanda suka fi ƙarfinka, wanda zaka ja da su din sun fi ƙarfinka, Allah ne kawai zai iya kare ka. To kaga ya kamata ka san ka shiga taitayin kanka tun kafin ka mai da iya ka sa iyalinka su zo suna tagumi. Wallahi tallahi ba don komai nake gaya ma wannan ba, saboda dan uwana ne kai, sana'an mu ɗaya, harkan mu ɗaya, kuma na san kai ƙanina ne. Tun kafin ka ɗaukaka na san ka, ka san ni. To ya kamata Gambo Uban Tani ka shiga hankalinka. Wannan maganganun da ka faɗa, ka faɗi daidai, amma kuma wallahi tallahi ba ranar, saboda ina jiye ma ranar da wanda suke ce ma sarkin gaskiya Hausa, ina jiye ma ran da za su juya ma baya, babu abin da za su iya ma wallahi. Iyakaci su ɗauki waya su rubuta "Justice for Sadiq Sani Sadiq", that is all. Ba wanda zai iya fitowa bakin titi yana neman ma yanci. To mu muna gaya ma duk irin wannan surutan da irin wannan gwagwarmayar, dan in ka duba bidiyo na, duk yawanci irin wannan surutan ne. Har yanzu mu ji kira a ce mu fito bakin hanya mu ɗaga kwali mu ce ba ma yi, babu wanda zai fito, saboda kowa matsoraci ne. Yan kudu, ka duba lokacin da aka kashe Mohbad, ka duba yan kudu da ko ina magana ake yi. To mu ba mu da irin wannan murya, ba mu da irin wannan voice din, murya mai ƙarfi irin wannan babu. Babu wanda zai ɗaga hannu ya ce ayi, babu wanda zai ɗaga hannu ya ce kar ayi, babu. Saboda ita rayuwar Najeriya kawai da kuma rayuwar ɗan arewacin Najeriya, ban san lokacin da za mu waye ba. To ya kai Sadiq Sani Sadiq, ka shiga taitayinka, ka kiyaye, ka iya bakinka. Wanda kake so a zuciyarka ka bar shi a zuciya. Yanzu ka yi magana, Musa Mai Sana'a ya fito akan maganar da kai yana ba, kuma ni ban ga laifinsa ba. A'a, kowanne allazi da nasa amanu yana backing ɗin abin da yake, abin da ya ga shine mafi a'ala tare da shi. Ban ga laifinsa ba, yana backing ɗin abin da yake so ne. Shi ya ga abin zai fushe shi, shi sa ya fito yana wannan backing ɗin. Amma na ji mutane gaba ɗaya sun karkata kansa, suna sa mai sarkin jahilcin Hausa, suna ta rubuta mai wani abu. Kaga irin abin da muka iya kenan. In mutum ya faɗi magana, a koma kansa a mai rubdugu. Shi kenan abin da muka iya ba. Babu wani action da muka iya ɗauka. Kamar yadda ake wa Musa Mai Sana'an nan da yake wannan magana, to wallahi maganarsa ma sai ta fi daɗi, sai ta fi tasiri a kunnen manyan nan akan maganarka. Sai ya fi ka samun gata fiye da yadda ka fito yanzu. Kuma duk masu zagin Musa Mai Sana'a, wannan ni ba shirme ne wannan zagin ma. Ni ban san ma me zan ce ba. Iyakacin abin da muka iya kenan. Mutum ya magana ko ya kuskure, a fito ana zagin sa. To kai Musa Mai Sana'a, barin baka shawara. In dai wannan ita ce siyasar, in dai wannan ita ce siyasar, in ka ce za ka wai dan zagi za ka daina soyayya abin da kake so, to wannan babu inda za ka ji. Na san in zagi ne a harkan nan, ba wanda ya kai Rarara shan zagi irin wannan da cin mutunci. Kai, zagin da aka yi wa Rarara ma rabin rabin sa ba ma ba. Cin mutuncin da aka yi wa Rarara rabin rabin sa ba ma ba. Ana aka ringa ɗauko hoton uwarsa ana haɗa ta da ba irin abin da ba mai ba. Baka taɓa ji yayi magana ba. To kowanne allazi da nasa amanu, kowa ya riƙe ya tsaya a daidai madakatarsa. Ni dai Sadiq Sani Sadiq ina baka shawara da ka kiyaye, ka kiyaye, ka maintaining ɗin kanka dan Allah. Allah ya kiyaye mu, Allah ka kawo mana sauyi mafi alkhairi, Allah ka ba mu shugabanni na gari dan alfarmar sayyidina Rasulullahi. Allah ka canja mana wannan shugabancin. Ubangiji Allah ka kawo mana sauƙi a arewacin Najeriya. Allah ka ɗore musulunci kan kafirci dan darajar sayyidina Rasulullahi. Nagode.